Su zuwa dai cikin frontier kin Nijar Najeriya, haƙuri suke shiga cikin ƙauyuka. Sojojin Nijar suna kama sojojin Najeriya. Kamun sojojin Najeriya su zo, 'yan Nijar suke zuwa suna taimakon ƙauyukan Najeriya. To wannan duka abu ne wanda na taimako ka. Kamar ƙauyukan wannan sun huto suna ta sawa Nijar albarka saboda taimakon da aka musu. To kenan mu ma lokaci ya zo inda za mu rama ne cikin frontier kin Nijar Najeriya, haƙuri suke shiga cikin ƙauyuka. Sojojin Nijar suna kama sojojin Najeriya. Kamun sojojin Najeriya su zo, 'yan Nijar suke zuwa suna taimakon ƙauyukan Najeriya. To wannan duka abu ne wanda na taimako ka a fasa. Kamar ƙauyukan wannan sun huto suna ta sawa Nijar albarka saboda taimakon da aka musu. To kenan mu ma lokaci ya zo inda za mu rama Nijeriya alherin da take mana. To kan mu damu, saboda ba a son kamar yadda Muhammadu Isu ya yi president, kamar yadda ya yi, to haka ake so president kowa ya yi. To kun ga an yi wani lokaci Muhammadu Isu bai hutawa ya rinka cewa kowa ne ya mishi, kowa ne zai mishi, ko kuma kawai a'a, kawai aiki kawai, shi ban ruwan shi. To haka ya kamata, hatta yanzu President Tiani shi ma haka ya kamata ya rinka yi. Kawai ban ruwan shi, saboda in kana abu ka tsayanta Allah ɗaya ne, kawai ka yi aiki kawai, ba ruwanka da duk wanda zai cuce ka, Allah zai kare ka, kuma Allah ya bayyana shi. Yanzu lokacin Muhammadu Isu ban ruwan shi kawai, kowa wa yake yi ƙasashen wajen wannan abin da bai shaye shi ma zuwa yake, he da aka bashi ma da he da aka bashi lamba ta yabo a Afirka gaba ɗaya da lokacin da ya sauka, saboda yana shiga sulhu da ƙasashen sun samu matsala. To kenan a yi ƙoƙari yanzu ma haka ya kamata mu yi, duk matsalar da ta shafi Najeriya mu rinƙa kama mata. Su Algeria da ba su buƙatar mu ko kaɗan. To hakan nan Libya. To Allah ka to Allah da ya sauka, saboda yana shiga sulhu daga ƙasashen sun samu matsala. To kenan a yi ƙoƙari yanzu ma haka ya kamata mu yi, duk matsalar da ta shafi Najeriya mu rinƙa kama mata. Su Algeria da ba su buƙatar mu ko kaɗan. To hakan nan Libya. To Allah Kadafi albarka, shi ma dai Kadafi ya so mu sosai. To yanzu ya zan babu, kuma ƙasar ta ɗan sauya, amma duk da haka su ma Libya inda wani hanya da za mu musu ta wani samu kan mukiya su ma, tun da he mu tuno baya Kadafi ya mana, ya yi masallaci Agadas, ya yi masallaci Niamey. To banda ina tuna ko wani lokaci wani maulidi ina ga ya kawo wasu motoci masu yawa da wani kaya da zai sauransu, motoci da yawa ya kawo na taimako a Nijar. To shi ma kamin ya rasu ya sha wani taimaka mana mu Nijar, mu ma yanzu Allah ya taimake mu. To Libya ita ma albarkar Kadafi kan mu mance su, mu rinka musu. Allah taimake mu da alheri, Allah ne mu da alheri. Assalamu alaikum gurin mu juna. Da conseiller na president, wannan shi ma dai saƙo ne. Akwai wani lokaci na Bazoum inda aka yi sinye duk wanda zai buɗe kamfani an yahe mishi shekara 2 na impôt, kuma cikin 10% hallo kuma in shekara 2 ta yi zai rinƙa ba da 6% ne mutum zai rinƙa badawa. To wannan dokar a yi ƙoƙari, shi ma president na yanzu ya maido ta a sa ta cikin kundi yanzu wanda aka saki. So abin da ya sa a matsa da yin kamfani a Nijar. So kusan da cewa yanzu leda daga Najeriya ake kata, takalmi wannan da muke sa daga Nijeriya ake kashi, allura daga Nijeriya ake kata, reza daga Nijeriya ake kata, waken awara daga Nijeriya ake kawo shi. Wake wannan da muke ci kaga ne ba na Nijar ba ne, duk in ka ga mai kyau yana na wani fari.
Daga Najeriya ake kawo shi. Kai kaya wanda ba san lissafa ba, mutum ya dai gaji belo tele, kuma mu ka irin ma kayan wanda muke saida kenan. Kai inda aka ce allura dai kan ƙananta, kun san dai shi kenan. To mu yi ƙoƙari a yi kamfanonuwa a Nijar, a buɗe kamfani a Nijar. Abin da ake kawo daga Nijeriya cikin kashi 100 98 duka daga Najeriya ake kawo shi. Ɗaya ne za a same shi a Nijar, ɗaya a same shi a sauran pays étrangers. Kenan mu matsa da yin kamfanonuwa a Nijar, a yi wa mutane kamar rangwame na impôt. Kamar wannan zai sa ƙasa ta ci gaba sosai. Duk arzikin da Allah ya ba Nijar, Allah ya ba mu shi. Kan mu yi ƙeta Nijeriya, mu yi ƙofar rago, su rinƙa zawa su ci arziki. Wallahi duk wanda ya maka kakkamance, duk wanda ya maka alheri ba a san kamance. Najeriya sun mana alheri ƙarshe, sun daɗe suna mana kuma suna cikin mana. To yanzu mun samu arziki ya fito a Nijar, zinariya, uranium, gas. To mu yi ƙoƙari mu rinƙa sakin musu suma yanda suka ba mu damuwa, yanzu mu komo mu rinƙa musu alheri. So ake in mutum ya maka, kai ma ka komo kana mishi. Kairar ya mayar da sufula wanda yake ba da yahi wanda ake ba. Kenan mu Allah ya taimake mu, lokaci ya zo Nijar mun yi samu. To kan mu ɗauko kuma wani abu na dokoki masu tsanani ga maƙwabtanmu. In dokoki za mu ɗauko, mu ɗauko a Libi da Aljeri, sun yi wulaƙanta mu. Su Najeriya ƙasar albarka ce, sun mana. To mu ma yanzu lokaci ya kai inda za mu rama musu, mu ma mu rinƙa musu tun da mun yi kuɗi yanzu. Allah taimake mu. Assalamu alaikum, gurin mu so juna. Yayin da ya kasance yanzu mun ga mun yi mun samu kuɗi Nijar yanzu bakin gwargwado, alhamdulillah. Saboda gas kaɗai da muke hudda ba ƙaramin arziki ba ne, ga essence, to ga zinariya, abu dai waɗannan yanzu suke tashi a Nijar. To mun same su, su ne kuma arzikin duniya. Mu yi ƙoƙari duk wanda ya bige ka karama. To duk wanda suka mana alheri mu fara rama musu yanzu. To su Nijeriya ba rama musu ba ne za mu yi, kawai su shigo mu yi harkoki, kawai su yi ta ɗaukar arziki su ma kan mu musu keta. Sun mana, mu ma yanzu mu dage. Allah ya Najeriya mu dage, kawai su yi ta shigowa, su yi kasuwanci, su kawo kaya, su sayi kaya. Akwai rodi ma yanzu misali suna ɗaukar rodi, ana kai rodi can. To wannan shi ma a bar su kawai su yi ta ɗauka. Siye ne suke yi, ba ina nihin kyauta ba. Su shigo su dama in kaga ɗan Najeriya ya zo Nijar, ko tela ne, ko kuma ya zo ya sayi kaya ya koma, ko kuma garaji. Akwai wata mota a nan Arlit, ba garajikin da ba kai ta ba, kile ne ta shiga. An yi an yi ta tashi kawai ta ki tashi. Da aka je Kano aka ɗauko wani bagwari da ya zo nan, ɗan Kano ne, Kano yake da garaji. Allah da ya zo bai yi awa ba, bai yi awa bai tada motar. Washe gari aka cira ya biye a nan nan da daddare, da asuba ya juya ta yi shi aka biya shi. Ba garajikin da ba kai ta ba nan Arlit. Da su duk wanda ka gan shi ɗan Najeriya inda ya shigo ne to da me ce kin shi kamar ya zo ko kuma ya zo ya sayi kaya ne ya koma, ko kuma ya kawo kaya ya sai da ya koma. To kaji yanda suke. Mu yi ƙoƙari jama'a mu zauna lahiya da maƙwabtanmu. Ku conseiller na gwamnati ku ne za ku rinƙa ba gwamnati wannan shawara. Tunda mu ba kakin mu ba yanda za a yi kai ga kunnen gwamnati zai wahala. To conseiller président, kamar ku ne za ku ba shi shawara. A nemi zaman lahiya ga maƙwabta. Kuma insha Allah duk wanda ya nemi zaman lahiya to Allah zai ba shi lada, kuma Allah zai kawo zaman lahiya. Wani Kamar duk abin da yake aka gan shi gashi ya taho wanda zai ƙware mu na zalunci, a maida shi ga Allah, irin sabka wannan da ake ta yi. A ci gaba da yi, Allah shirye da mu. Allah kuma ba mu sa, Allah kare mu gaba ɗaya. Allah ka mana haɗin kai da mu da 'yan Najeriya gaba ɗaya. Masha Allah. Assalamu alaikum gurin mu so juna. To, kuma ƙarin galgaɗi dai na ƙarshe. Iya karta wannan ta étranger da aka yi magana. To su ma su 'yan Najeriya ka a sa su, mu da su duk guda ne. Kenan an sa Mali, Burkina, to su ma Nijeriya a sa su, a yi haɗin kai da su. Dan Mali a yanzu haka ma su ganewa junanmu gaskiya ba guda ba ne. Ban sani ba dai da gwamnatin su da gwamnatin Mali da namu na Nijar, su ne da suke gane juna. Amma kamar mu 'yan kasuwanmu da kuma 'yan uwa wanda 'yan uwa juna wanda ake shiga Mali a shigo Nijar a je ziyara ko a je ɗan sayan wani abu, gaskiya ana shan wahala. Eh, gaskiya ana shan wahala shiga Mali. Yanzu inda muke da kwanciyar hankali, ban mu da darura ko guda a faɗin duniya wannan, mu dai 'yan Nijar, wallahi Najeriya ce kaɗai. Wallahi ni ban ga ƙasar da zaka shiga ka ji daɗi cikinsu. Dukansu banda Najeriya, dukansu. Ni dai na je Alger, na ga wulaƙanci na masifa. Yara za su rinƙa jihonka kana talla. Ka tsaya ku rinƙa buga an buga su ma tarayya, kuma ga tsoho nan ƙofar gida yana zaune saman kujera ko bai rabawa. Kuma in ka kai ɗan ƙasa ƙara a Algeria, kuma wallahi Allah liƙe ka za a yi, a ce ɗan ƙasa ya tahiye shi. Kuma in aka ƙware ka ko baka taya komisariya ka faɗi a Algeria, ka yi kaɗan wallahi. Wallahi sai dai ka bar wa Allah. To ka gani, to ban je Libya ba, inda na je ne nake faɗi. Najeriya in ka kai mutum ƙara a can, wallahi ka baro shi. Ɗan ƙasa sai ka bar shi a can, liƙe shi za a yi. Su suna mutunta baƙi. To kenan ya kamata mu hirƙe Najeriya akan ko ina a duniya. Har Saudiya, wallahi mu hirƙe Najeriya. Saudiya in muka tai mu yi sallah mu dawo gida kawai. Amma dai Najeriya ta hiye mana kowace ƙasa a duniya. Ni dai wallahi wannan abin da nake faɗi, wallahi har ga Allah da gaske ne nake. Babu wani neman gyara ko kuma. To wanda bai sani ba, bai sani ba ne kawai. Amma duk wanda ya je Libi, ya je Algeria, ya je su Mali, wannan zai ga wulaƙanci, zai hi. To kuma in ka je Najeriya za ka san, ka duba Abuja, muna da mutane a Abuja. Abuja kamar ɗakin tsohuwarsu suka ɗauki Abuja. Kai yanzu ka isa ka je Algerville ɗaya, kafin ka kai ta wallahi ka sha wahala. To, a'uzu billahi minash shaitanir rajim. To Allah kawo mana sauƙi. Dage da yawon duniya mutane da an san in kana yawon duniya za ka san ƙasar alheri. Allah kawo mana sauƙi. Ƙasa. Kusan mu wanda ya kamata mu hi ba muhimmanci a cikin tahiya ta duniya, mu maƙotanmu wanda muka hi ba, wanda ya kamata mu hi ba muhimmanci Najeriya ce. Amma Mali muna da shaida yanzu haka, ni ina da ƙanwa a Mali. Wallahi kullum tana ƙorafi duk wanda zai shiga Mali, in dai kai ɗan Nijar ne, kana cikin tashin hankali. To Najeriya kuma duk wanda zai shiga Najeriya kamar za ka shiga ɗakin ka ne saman gado ka kwanta, haka Najeriya take gare mu. Kuna da labarin Algeria an kamo sama da mutum wajen dubu, eske ba 30,000 ba ko wuce haka ne aka waɗi wa Algeria. Algeria ta liƙe mana boda, ta liƙe mana hanya, babu hanya, ba shiga, ba huta, ba huɗu ko allura. Yau tsawon ina ga wajen wata nawa ne an daɗe. To dama sun saba haka. Haka Libya ta sha irin haka.
To Libya ƙarshe ma yanzu Libya akwai wani lokaci mutanen mu za su tafi, aka ce cikin station kuke shiga. Akwai wanda aka caka wuƙa, aka ce guna ce aka ɗauko, yadda aka caka wuƙa. Wallahi da aka caka wuƙa ya jini ya wuto, aka ce ai guna ce. Da suka wuce suka tafi, da aka je acid aka zuba mai a baya, sai da ya suma. Saboda kau tsatsa ta ci shi inda aka caka wuƙar wannan shiga Libya haka suka rinƙa yi. To mu Najeriya ce ya kamata mu hiba ƙarfi duka maƙwabtan wannan namu dukansu. Wallahi Najeriya ya kamata mu hiba ƙarfi. Mu dai shawarar mu ga kwansaye wanda za su gaya gwamnati. Ka durƙusa ka gaida wada bai hana ka tashi da tsawon ka. Mu mu hiba Najeriya ƙarfi, mu ta hiya mana amfani kowace ƙasa a duniya. Rasha, Amerika, banda Faransa ma ita ma kan mu yadda ta tana da amfani. Saboda na ji ma wani shekarun jiya mai ilimi ne a Niamey, capital ta Nijar, ya yi hirar Faransa. Har yanzu muna da mutanenmu suna karatu a Faransa. Har yanzu kuɗi a Faransa ake bugo shi. Har yanzu akwai takardodi da yawa wanda suna Faransa. To ko dan mutanenmu da suke karatu har yanzu su koro mana mutum ko ɗaya ba a Faransa har yanzu. Kuma muku kyakkyawar shaida, wallahi da ake ce muku Faransa ana bara, na rantse da billahi lazi ƙarya ce. Akwai yaro wanda Abdulsalam yanzu haka yana can, ya yi shekara 10 a can. Wallahi da muka mishi kai muka ce wai Faransa bara ake yi, yunwa ta yawa ko bira ake ce, wallahi ƙarya ce ake yi. To kenan wannan hirar ku sani ma, kuma muka ban mu ma fatan Faransa ta shiga irin wannan matsala, ita tare ne mu, mu ban mu ma fata haka. Kenan a yi ƙoƙari a daidaita da ƙasashe guda biyu, Najeriya mu daidaita da ita, Faransa mu daidaita da su. Ana so duk wanda kuka yi zaman arziki kar ku ɓata. Allah shirya da mu.
Nan muka zo ƙarshen labarun namu. Yanzu dai ku rubuta mana ra'ayin kasan comment. Idan na gamsu da wannan labari wanda wannan ba Allah ya ba da dangance da dukkan abubuwan da ya faɗi. Idan kai menene ra'ayinka, wani ra'ayi kake da shi? Idan wannan bidiyo ya burge ka, ka danna like kuma ka yi comment. Fata alheri zuwa gare ku.